A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Littafi wanda ake wa laƙabi da Zangarniya na mawallafi Farfesa Dauda Bagari, wanda kuma za mu duba waƙar Zaman Doya da Manja, a ɗaya daga cikin waƙoƙi ta wannan littafi na Farfesa, wanda kuma dakta za ta yi mana sharhi a cikin wannan waƙa. A ci gaba da yunƙuri da dakta take na ganin cewar ɗalibai sun amfana da kuma ƙoƙarin da take, dakta ta yi wani ƙoƙari na musamman da tanadi musamman ga su ɗaliban ilimi na harshen Hausa da dukkanin masu kishin Hausa wajen ci gaba da gudanar da irin waɗannan al'amura na bunƙasa harshen Hausa. Wanda ga dukkan wanda ya kasance da mu ko kuma wanda bai kasance da mu ɗin ba, ko kuma kake da neman wani ƙarin ilimi musamman game da abin da ya danganci karin magana da dakta take amfani da su a cikin wannan shirin da kuma shi kansa shirin mai kacokan, kana da damar zuwa shafin YouTube mai laƙabin Hausa Ba Dabo Ba, wanda dakta ta buɗe duka domin ci gaba da ba da wannan gudunmawar a cikin wannan shirin. To ana da damar shiga domin a ba da wannan gudunmawa da kuma kasancewa ɗaya daga cikin wanda za ku riga sauraron irin waɗannan abubuwa ko kuma gabatar da tambaya tare da dakta. Dakta, a madadin masu sauraro, mune miki barka da shigowa.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Dakta, akwai wani ƙarin bayani game da wannan yunƙuri da kika yi da ƙara ilmantar da ɗaliban Hausa da ma dai dukkanin masu kishin wannan harshe na Hausa?
Yunƙurin dai shine Ganin cewa akasari waɗanda suke sauraron wannan shiri suna da buƙatar bibiyar shirin. Wani lokacin kuma za ka ga hidindimu ya sa wani shirin ya shige musu duhu, ko kuma wani ya kuɓuce, wani kuma musamman mata ma bukukuwa da hidindimu za ka ga ranar Lahadi ba a samun lokaci.
Ya kuɓuce gaskiya ne.
To ga wata dama ta samu, an yi ƙoƙari an buɗe tasha wacce idan kana shiga cikin YouTube ɗinka da ka za ka ga Hausa Ba Dabo Ba. Da zarar ka ga Hausa Ba Dabo Ba ka danna ƙararrawa, shi kenan sai kai ta jin shirye-shiryenmu gabaki ɗayansu, yau ka ji wannan, gobe ka ji wannan, da wanda ya shige da wanda zai zo gabaki ɗaya. Kai dai kar ka manta sai ka danna ƙararrawar tukunna, sannan za ka samu damar da za ka dinga ganin shirye-shiryenmu, ka ji su sarai, sannan inda tambaya ma ka yi har ma a yi ƙarin bayani kuma a baka amsa.
Ƙwarai kuwa. To madalla, ko kuma dakta, kamar yadda kika ce nan gaba ma su kansu wannan ɗalibai da za su kasance a wannan ɓangare, da zarar sun danna ƙararrawa akwai yadda za ki koya musu ma yadda shi kansa ake yin wannan nazarin zuwa dai gaba idan tafiya ta yi tafiya.
In Allah ya yarda.
To alhamdulillah. To ina ganin dakta sai mu je kai tsaye cikin wannan waƙa a cikin littafin Zangarniya wacce muka ɗauko.
Wato littafin Zangarniya tuni mun fara bibiyar shi, muna ta dawurwura a kan shi, domin waƙoƙi ne har guda 15 da Farfesa Dauda Bagari ya gabatar da su.
Na'am.
Kaga dai mun ɗauki Butulun Ubangiji, mun tattauna a kanta. Sannan mun ɗauki aƙalla ba a ƙasar ba wajen huɗu zuwa biyar.
Na'am.
Saboda haka a yau za mu ɗauki waƙar Zaman Doya da Manja. Zaman Doya da Manja.
Ta.
Wadda Farfesa Dauda Bagari ya rubuta ta ita ma a cikin wannan littafi nashi na Zangarniya. Wato tun daga ba da sunan waƙar kai ka san za a haifi ɗa mai ido.
Al'amari.
Eh, za a haifi ɗa mai ido. Ka san ita doya in an ɗiga mata manja za ka ga ta tsotse shi sai ta yi shar a ido, amma fa kowa ta ciki na ciki. Yauwa. Saboda haka mun sani ba sai mun ɓata lokaci ba, Farfesa Dauda Bagari masani ne na harshe. Sannan kuma ya riƙe mukamai daban-daban, sannan ya yi rubuce-rubuce, ɗaya daga ciki ma ga Zangarniya muna amfana da ita. Sannan wasu daga cikin iyalansa akwai Dr. Hafsa Dauda Bagari ta sashen Hausa da ke nan kwalejin ilimi da tarayya wacce take wucin gadi a can ATC Gumel kuma a yanzu. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari a yanzu dai yana nan a garin shi na Azare a zaune, Kuma mune masa addu'ar Allah ya ƙara lafiya, kuma manomi ne cikakke. Saboda haka ƙarƙashin wannan waƙa ta zaman doya da manja, a zubi da tsarinta tana da baituka guda 44. Kuma kowane baiti yana ɗauke da layi uku uku. Kaga 3 sau 44, kana da layi 100 da wani abun. Ko? Saboda haka kuma tana ƙarewa da wa wannan waƙa wadda aka fi sani da me? Wawiya. Dangane da salo kuma, Farfesa Dauda Bagari ba baƙo ba ne a shirya salo da zai ja hankalinka, domin ko daga baka sunan waƙar salon zaman doya da manja, ka san akwai fikira, akwai zalaƙa, akwai hikima ta azancin zance a cikin maganar. Saboda haka ya yi amfani da salon magana da jan hankali mai kyau a cikin waƙar. Amma in mun gangaro jigon waƙar, abin da waƙar take koyarwa taku ne ko kuma yanayi ne irin waƙar Aliyu Ɗan Sidi marigayi, wadda ya yi ta tahamisin Aliyu Ɗan Sidi, wadda ya mai da martani ya yi shagube ga waɗansu abubuwa da bayanai da kuma waɗanda suke abokan adawa da abokan zama da sauransu. Saboda haka ire-iren wannan waƙa ita ce wadda Farfesa Dauda Bagari ita ma ya yi ta a matsayin zaman doya da manja. Amma babban abin da waƙar take koyarwa shine faɗakarwa take, gargaɗi take yi, tunatarwa take yi kan a kiyayi zaman doya da manja a irin rayuwa ta zaman duniya. Duk inda ka samu zaman doya da manja, to ka kiyayi kanka, kai taka tsantsan. Hasali ma farkon magana, ka kiyayi irin wannan zaman, idan da hali guje masa. Idan da hali guje masa, kar ka soma. Idan kuma ba yadda za ka ya zamar da kai, ba yadda za ka yi, to ka iya yadda za ka yi wannan zama na doya da manja.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka da farko ya kasa wannan waƙa tashi gida uku. Na farko ya yi magana akan shugabanci. Akan shugabanci. Ya yi magana cewa muna zaune da shugabanninmu amma zama na doya da manja. Gwari-gwari. Farfesa Dauda Bagari a cikin baitukan shi ya nuna cewa da hannunmu za mu zaɓi shugaba. Da hannunmu za mu zaɓi shugaba. Amma idan muka yo cakan shi har ya sauka kuma muna bin shi da tsinuwa da zagi. Ya ce na baya mu ce fasiki ne shaƙiyi, ya ci amanar mu da iyaye, ya mana mulki irin na ɗagawa. Ga adali yanzu ya kama mulki mai son zumunci da jin alhaki, ya ɗau amanar riƙon talakawa. Amma a kwana a tashi farin bunsuru sai ka ga ya zan baƙin bunsuru, siffarsa ta farko mai dan mauyewa. Farfesa Dauda Bagari abin da yake nufi da waɗannan baituka, yana son ya nuna wa al'umma kan cewa har abada mutuƙar ba za mu yi nazari ba, mu hankali, mu zama masu tunani cikin ayyukanmu, to lalle lalle har abada mun dinga zama kenan da shugabanninmu zama irin na doya da manja. Zama irin na doya da manja. Ya ce da doya da manja suna gauraye. Manja ya ratsa, doya ta shanye, ka gansu sun yi fayauzar kamar sha'awa. Zaman ɗan kurege da ɗan bushiya ne a rami guda. Daina ma tambaya, ka san da ɗai ba shi ma yiwuwa. Abinda Farfesa Dauda Bagari yake nufi kenan a nan wajen. Ma'ana, har abada kada shugaba ya dinga la'akari da cewa na fi wancan shugaban abin arziki.
Gara ni da wani.
In ji Farfesa Dauda Bagari, ya ce idan ya yi haka to zai zama kamar buhu ne na barkono. Kowa ya taɓa ka sai ya faci hanci. A'a, Farfesa Dauda Bagari ya ce sai dai shugaba ko da yaushe ya dinga ƙoƙarin ganin cewa shi fa bai kai wanan nan ba. So yake ya nemi wani wanda ya fi shi ya yi koyi da shi. Amma ko da yaushe, in ji Farfesa Dauda Bagari, idan shugaba zai ga na ƙasan shi ya ce ai na fi wane yin kaza, ai gara ma ni wane ba kaza ya musu ba, ya ce to lalle har abada za a yi zama na doya da manja. Zai ƙwari mabiya, su kuma mabiya za su yi kansa. Farfesa Dauda Bagari ya ce a kiyayi makahon doki, domin dai hawan shi sai da ɗan jagora. Wane ne makahon doki? Farfesa Dauda Bagari ya ce mugun shugaba. Mugun Shugaba.
shugaba.
Wanda zai haifar da zaman doya da manja a tsakanin shi da mabiyan shi. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari abin da yake nufi gwari-gwari a cikin waɗansu baituka nashi shine a cikin wannan waƙa zaman doya da manja shine Duk fa wanda baya gane haukan mahaukaci, Malam Ƙoƙi, shi ma mahaukacin ne. Duk wanda ba zai gane cewa shugaba ne ya ƙware mu, mu shi ya sa mu muka zaman doya da manja, amma a lokaci kaza ya kamata mu sauya shi. Farfesa Dauda Bagari ya ce to shi ma wanda baya gane haukan mahaukaci, tabbas shi ma mahaukaci ne. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari ya ce shi zama na doya da manja ba zama ne na amana ba, ba zama ne na son juna ba, ba zama ne na ƙaunar juna ba. Manja ƙoƙari yake ya ɓata farin doya, ita kuma doya ƙoƙari take ta tsotse manja. To gaya mun wanda baya cutar da wani.
Allah ya kiyaye.
Saboda haka Farfesa Dauda Bagari abin da yake nufi a nan shine shi shugaba yana cutar da na ƙasan shi, shi kuma na ƙasan shi ya bi shi da la'ana da tsinuwa da tashin hankali da zage-zage. Farfesa Dauda Bagari ya ce ga baki ɗaya an yi faɗuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. To ai zaman doya da manja ɗan wake ne ba a sa masa nono. In dai aka riga ya koma zaman na doya da manja, babu wani abu da za a yi. Shi yasa Farfesa Dauda Bagaji yake sa wa al'umma kunne cewa a maganar shugabanci lalle lalle da shugaba da mabiya su kiyayi kar su kai zaman doya da manja. Su kiyayi zaman doya da manja. Ya ce duk inda aka koma zaman doya da manja, to sai dai a ce ga mu ga Allah. Mai takaba ta taka gawa. Saboda me? Saboda shugaban ba zai ji daɗi ba, su ma talakawan ba za su ji daɗi ba. Farfesa Dauda Bagari ya ce a maimakon zoma doya zaman doya da manja, a yi ƙoƙari kar a haifar ma har a yi wannan zaman. Eh mana, a yi ƙoƙari a yi wannan al'amari kafin wannan zama ya zo ya zama na zama ne na doya da manja, domin dai gyaran fuska ya fi gyaran gona. To ai ita gonan sai an je za a gani, ita kwa fuskar ka ko da yaushe ga ta nan rangadadau kuna tare. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari abin da yake nufi a nan shine lalle lalle shugaba duk yadda zai yi ya kawar da zaman doya da manja tsakanin shi da mabiya ya yi, su kuma mabiya su yadda za su yi kar su haifar wa da kansu zaman doya da manja da shugaba. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari yana nufin kan cewa duk shugaban da zaka gan shi na ƙasan shi yana son barka, na gefen shi yana son barka, wanda duk ya tunkare shi yana son barka. Ya ce to duk wata tsinuwa da zagi da 'yan gaza gani da manene da la'anta da za a yi, fiyau za ka gan shi ras da shi kamar mato madalla. Zai zama irin gonar ƙarangiya ce, ba ruwanta da farin ɗango. Ba abin da za su yi mata. Saboda haka mutuƙar shugaba ya kiyaye da zaman doya da manja, to shi kenan ko da an zo an yi masa caba abin da zai same shi. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari yana son ya nuna wa al'umma kan cewa idan ka ji talaka yana ƙoƙarin yaban shugaba, to ba ƙarya ba ne. Eh mana, to a inda ka kama kifi nan ce Argungun ɗinka. Kada wancan shugaban ya ji takaici ya ji haushi ya ce an yabuwa ne. Kai ma ina naka abin yaban. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari ya ce idan kana so abu na farko ka ƙirƙiri zaman doya da manja da mabiyanka shine ya zama na kai baka san kowa ba sai kanka, baka san kowa ba sai 'ya'yanka, baka san kowa ba sai iyalanka, baka san kowa ba sai wanda yake na kusa da kai. Ragowar mutane kuma shagulatin ɓangaro. Farfesa Dauda Bagari ya ce in an bai wa albasa ruwa, ya kamata a baiwa yakuwa ma.
Ita ma tana buƙata.
Tana buƙata. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari ya ce idan aka ba wa albasa ruwa ba a dawo an baiwa yakuwa ba, to fa zai haifar da zaman doya da manja. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari yana son ya nuna wa shugaba da yake shugabanci kan cewa kar ya yi la'akari da karin maganan nan da ake cewa wai kowace shekara da yadda take zuwa, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. A'a, yayi iyayensa, yayi iyayensa bakin fama bakin rai. Duk da cewa dai shi mulki kamar kokawa ce, na zaune ne yake ganin damarsa, amma wanda yake cikin shi ya fi kowa sanin wahalar shi da tarnaƙun shi da ƙulle-ƙullen shi. Amma dai Farfesa Dauda Bagari ya ce duk shugaba na gari Za ka samu ba za a samu zaman doya da manja ba da shi da shugabanninsa da mabiyansa. Don haka Farfesa Dauda Bagari ya ja kunne cewa kar ka ji ana yamu ɗiɗi da kai a matsayinka na shugaba ka ji haushi ka ce ane maka gori. A to ai mai kayan aro dole ba zai kauce wa gori ba.
Ƙwarai kuwa.
Kujeran nan aro suka baka, to kuma ka burkuta tsiya, yaya ba za a yi gori ba?
Gaskiya. Dole ne.
Saboda haka Farfesa Dauda Bagari yana son ya nuna wa al'umma kan cewa da shugaba da wanda yake bin shugaban, duk wanda kaga giwa ta taka shi ya so.
Gaskiya ne.
Domin dai a hankali take tafiya, kana da damar da zaka gudu, kana da damar da zaka kauce. Shugaba yana da damar da zai yi abubuwa da dama ya kauce wa zaman doya da manja. Wanda yake bi shi ma yana da damar da zai kauce domin ya kauce zaman doya da manja. Ka ji ɓangare na farko kenan a ɓangaren shugabanci. Ɓangare na biyu kuma, Farfesa Dauda Bagari sai ya ce ina labari kuma zaman doya da manja a tsakanin ma'aurata. Ya ce kaga rashin yarda a aure shine babban abin da yake hassada zaman doya da manja. Shi ne abin da yake zaman doya da manja.
Kawo zaman doya da
Farfesa Dauda Bagari ya ce tun usuli tun asali idan babu yarda to ka haƙura.
Ya fi sauƙi.
Bata yarda da kai ba, baka yarda da ita ba, to a haƙura da harkar. Sai ka zaɓa ka darje, ka je inda aka yarda da kai. Eh mana, ya zaɓa ya darje boro a kasuwar zawarawa ko?
Ƙwarai kuwa.
Kaga sai ya darje. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari ya ce a ɓangaren ma'aurata rashin yarda shine tubali na gina zaman doya da manja a tsakanin gidaje.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce a kul kada mutum ya zo aure ya ce wai abin a zuci ne, wai sauro ya auri giwa. Ai zan iya da ita, ai duk da ta nuna ba ta yi na, duk da ya nuna ba ya yi na, ba komai, na san yadda zan yi.
Canja.
Farfesa Dauda Bagari ya ce a'a, ba wani maganar abin a zuci sauro ya auri giwa. Ya kamata idan an ciza a busa. Farfesa Dauda Bagari ya ce zama na doya da manja hannun riga ne a cikin gidan ma'aurata. Gashi dai za ka ga mata da miji ce ras, ƙwarai da gaske, amma fa ba ruwan biri da gada, sannan babu ruwan kuma ungulu da kitso. Kowa zaman kansa yake. Wani sa'in ma har idan an kawo harka ta miji su ta ce babu ruwana, ku bari ya zo. Idan kuma tata ce zai ce ba na shiga harkarta. Kaga wannan ya koma zaman doya da manja.
Zaman doya da
Farfesa Dauda Bagari yana gargaɗin ma'aurata kan cewa idan da baka sani ba sai da bayan an yi auren, to kar ka yadda zaman doya da manjan ya ɗore. Nemi yadda za ka yi a samu sassauci a rage wuta. Da dai rashin dawan garin ne ko? Sanin dawan garin ko? Wai amarya ta yi kashi a moɗa. Ya kika yi kashi a moɗa? Ta ce ban san dawan garin ba inda zan je ne kashin.
Sai da aka nuna mata.
Sai da aka nuna mata. Saboda haka tun da an riga an yi, ta zo gidan nan aka fara zaman doya da manja, to ka kiyayi kanka kar ya ɗore. Ba zai haifar da ɗa mai ido ba, in ji Farfesa Dauda Bagari. Farfesa Dauda Bagari ya ce har wani lokacin ma sai ka ga idan an yi maganar miji sai ka ji mata ta ce ba kayana ba, ko? Wa an ce ɗan Daudu ya ɗau garma, ya ce ba kayana ba.
Na.
Duk wani abin da ya shafi harkar sai ta ce wai ai ni ban san komai akan shi ba, ba ruwana ni. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari ya ce idan ka ci gaba da ƙoƙari a matsayinka na shugaba, wannan zaman doya da manja zai dinga raguwa, zai dinga raguwa. A to ai duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Akwai inda za a je a samu sassauci kuma har zaman doya da manjan ya sige. Farfesa Dauda Bagari ya ce sannan ka gane cewa ba wai gazawa ba ne don ka yi ƙoƙarin yin sulhu a janye wannan zaman doya da manja, ko kuma don kin yi ƙoƙarin sulhu a janye wannan daɗi. A to ai duk daɗin buɗa malam ƙoƙi ba za a rangaɗa wa asara ba. Zaman doya da manja ku ai asara ne.
Saboda haka Farfesa Dauda Bagari yana son ya nuna wa al'umma, musamman ma'aurata, cewa shi wannan zama na doya da manja, idan ka ƙi a yi shi a cikin gidanka, idan ka ƙi kai sulhu a cikin gidanka, kika ƙi ki sulhu a rage wannan zaman doya da manja, to ki gane cewa wannan zama na doya da manja tamkar mutuwa ce. Ita ko mutuwa ba ta da tausayi, sannan ba ta san tsoho ba. Duk abin da kike tunani na ɓacin rai, na takaici da mutuwa za ta hassada, to wannan zaman doya da manja haka yake shi ma. Farfesa Dauda Bagari ya ce, ai sakarci ne ma a ce ana zaman doya da manja mata da miji. In ji Farfesa Dauda Bagari. Ya ce, a to an sayo kare don haushi, ya bige da kukan akuya. Ka auro mace a mace, sannan yanzu ta dawo kuma kuna zaman doya da manja. Ta aure ka a miji, kuma yanzu kun dawo kuna zaman doya da manja. Ya ce duk buƙata bata biya ba, in ji Farfesa Dauda Bagari. Ya ce mamaki ma ne yake kama shi a ce zaman doya da manja a tsakanin ma'aurata. Mamaki ne yake kama shi, sarkin fawa da kyautar ƙaho. Dole ai mamaki, yo ƙahon me? Saboda haka Farfesa Dauda Bagari ya ce laƙanin zaman doya da manja shine haƙuri. Domin dai mai son ya je gata sai ya bi ta gobe, har ma ya haɗa da jibi. Saboda haka Farfesa Dauda Bagari ya ce ba mukami ba ne wai don ana faman zaman doya da manja a ganka haka dinka ba da labari a gidanka. Ka gane cewa zama cikin maslaha ya fi zama ɗan sarki. Domin wanda Allah ya tarfa wa garinsa nono ba zai sha da ruwa ba. Saboda haka zaman doya da manja da ake a tsakanin ma'aurata, Farfesa Dauda Bagari ya ce, to ka gane kan cewa wani iya yi da za ka kawo ka ce kai bai dame ka ba, ba fa za ta ɓulle maka ba. Ko? Wai iya yi shan alewa da kanwa. Farfesa Dauda Bagari ya ce, a'a, dawo da baya, janye doyan nan, janye manjan nan, nemi yadda za a yi zaman amana. Domin dai yawon daraba na ɗan akuya ba ne. Zaman doya da manja bai cancanci a gidan matan aure ba, in ji Farfesa Dauda Bagari. Shi kuma na uku, ɓangare na uku, sai ya zo ya shafi ma'aikata gwamnati da masu ragowar sana'o'i da masu neman ilimi na karatu. A gane cewa shi zaman doya da manja ana samun shi a wurare na aiki, a same shi a wurin gudanar da sana'a, a same shi a gudanar da karatu. Amma abin da yake gargaɗin jama'a cewa inda duk ka tsinci kanka, ka gane ka kuma naƙalci cewa akwai zaman doya da manja a wannan wuri naka kai da wani. To ka fahimta, idan wani ya yaga ma riga, sai wani ya ɗinka ma ita, ka kwantar da hankalinka. Eh, ba sai an yi hayagaga ba, ka fahimta akwai ɗan zama na doya da manja, to ka kwantar da hankalinka. Domin dai inda aka karɓi murmushinka, nan ne kake sakin dariya. Tunda ka gane akwai doya da manja a nan gun, to kar ka saki murmushin. Ka bar shi, ka ajiye shi, ka ɓoye, ran da Allah ya kawo wani sai ka sake shi a karɓa har dariyarka. Farfesa Dauda Bagari ya ce amma idan ka nace, ka nace lalle lalle kai sai ka shige wa wanda kake ganin kuna zaman doya da manja, to za ka yi abun nan da za a ce nama ya da huro mu ɗanye.
Katan bakatantan kenan.
Farfesa Dauda Bagari abin da yake gargaɗinka a kai shine cikakken mutum idan ya je gun aikin shi, ya je gun sana'a shi, ya tafi neman karatu, lura yake yi. Ya yi tsam, ya yi tsayuwar gwamin jaki. Ya gane cewa wanda duk zai yi hurɗa da shi, to ya kasance in ka samu na suya a jikina, zan samu na gashi a jikinka. Gargaɗin da yake ma shine kar ka zama surkududu. Eh, kar ka zama kyanwar lami, ba cizo ba ya kushi. Shikenan kowa ya haye maka, in ji Farfesa Dauda Bagari.
Ba a so mutum ya zama.
Ba a son mutum ya zama haka. Farfesa Dauda Bagari ya ce yana son ya sanar da kai cewa shi fa zaman duniya da kake ganin shi tamkar rumbu ne. Miƙo min yau, ni kuma in miƙa maka gobe.
Don haka inda duk kaga da alamar zaman doya da manja a harkar aikinka da sana'arka da karatunka, ja jikinka baya.
Ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi. Shi ya sa ma ya ce sai ka ga da shugaba a wajen aiki, da ofisa a wajen aiki, da oga a wajen aiki, da na ƙasa da shi ana sato kasa katsi, zama ya kusa zama na zaman doya da manja. To kaga in ya zama haka, abin ya zama abin tsoro, wai kura a rumbu.
Dole a tsorata.
Domin dai dole za a cuci na ƙasa. Farfesa Dauda Bagari ya ce, idan ka yadda kuka fara zaman doya da manja da wanda ya fi ka a wajen aikinka, to ka gane kan cewa, ka fahimta kan cewa idan ka yadda ya gane kan cewa zaman doya da manja kake yi da shi, to sai dai fa ka ce ga mu ga Allah, wai da mu a hannun mata. Domin dai lalle ba makawa sai ya ƙwarar da kai. Shi yasa Farfesa Dauda Bagari ya ce sai ka bi a hankali ka zame jikinka. Ah, to ina laifin abokiyar faɗa da ta baki kika ɗaura zani? Tunda ya nuna maka cewa zaman doya da manja za a zo a dasa, ai ya baka haske, sai kuma kai kai maganin abu.
Nema kanka mafita ba.
Ka nema kanka mafita. Farfesa Dauda Bagari ya ce, kar ka yi la'akari da kullum a dinga maimaita abu ɗaya akan zaman doya da manja, kullum a dinga dawurura a kanka, kullum a dinga magana a'a. Kar ka sake ba ta hana ɓarawo sata. Nemi maganin abun, janye kai naka makaman domin a sassauto da zaman doya da manjan nan. Ko da yaushe Farfesa Dauda Bagari ya ce zama mai ido a buɗe.
Tarba.
Samatar domin dai ko kura ma ta ga damusa ta san ba kare ba ne. Zama mai wayo ko da yaushe, in ji Farfesa Dauda Bagari. Idan aka dunkule waɗannan abubuwa guda uku, su Farfesa Dauda Bagari yake nufi da zaman doya da manja a ɓangarori da dama iri-iri.